صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar 15 ce ga watan tara, wato watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, daidai da ranar 25 ga watan uku na miladiya 2024. Muna cikin tafsirin Suratul Mulk. Allah tabaraka wa ta'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim ya ce: Tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma'ana Allah ya albarkantaka, alladhi biyadihi al-mulk, wanda a mulki a hannunsa yake, sannan wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ba abin da ba shi da iko a kansa. Ma'ana Ubangiji mai albarka, haka kuma mulki a hannunsa yake, wanda zai nema ya nema a gurinsa. Sannan Allah ba abin da ba ya da ikon da ba zai iya yi, ko meye yana da ikon da zai yi shi. Sai Allah ya faɗi sifarsa ya ce: Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine ya halicci almauta, ya halicci mutuwa. Mutuwa wata halitta ce mara daɗi a wurin ɗan adam, kuma wata ƙanƙara ce, gada ce ta tafiya lahira. Duk wanda bai bi ta mutuwa ba bai isa ya je lahira, kuma wanda bai je lahira ba ba zai shiga wuta ko aljanna ba, sannan ba zai shiga rayuwa ta har abada ba. Rayuwa ta har abada tana nan ne bayan mutuwa. Allah ya ce lina buluwakum, don mu jarraba ku yasa muka halicci almauta wal hayat, da mutuwa da rayuwa, mu ga ayyukum ahsanu amalan, waye a cikin ku zai fi kyan aiki. Wa huwa al-azizu, kuma shi Allah mabuwayi ne, al-ghafur, kuma Allah mai gafara ne. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci mutuwa, shi ya halicci rayuwa. Sai Allah ya fara gabatar da mutuwa saboda ita ce hakika, sannan daga baya ya ambaci rayuwa, saboda rayuwa mutum yana raye a ciki, mutuwa ita ce za ta zo masa daga baya. Amma saboda kada ya jahilce ta, sai Allah ya fara faɗanta saboda hikimomi da yawa wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake banci kansa da saninsu. Amma dai daga ciki cewa ita mutuwa wani abu ne wanda ɗan adam yake kyamarsa. Mun faɗa a darasin da ya gabata cewa aba ce wadda za ta rasar da kowa. Allah da kansa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ba wata rai face sai ta ɗanɗana mutuwa, ko mun ƙanƙantar halitta haka kuma ko mun girmanta. Babu wata halitta don girma da ba za ta mutu ba, kamar yadda babu wata halitta don ƙanƙanta da ba za ta mutu. Don haka mu shirya, Allah ya ba mu sa'ar tafiya. Amma dai wani yanayi ne da zai zo ba shi da daɗi ko kaɗan, saboda akwai ɗaci, akwai maye, akwai wahala. Za ka ga duk halittar da za ta mutu ba kai ɗan adam ba, ba za ka ga halitta ta mutu lami lafiya ba, sai ka ga ta yi wani yage-yage ko buge-buge. Wannan ya nuna kafin rai ya fita ana cikin shan wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafa rai idan zai fita da kamar a yi a tsatsaga jiki da reza, ko kuma a ce a ɗaye fatar mutum yana raye. Kuma ya wasafa rai da za ta fita cikin nasara kamar yadda za a zare gashi daga cikin gari. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya halicci rayuwa. Ita rayuwa wata abu ce wadda ga ta nan ana yin ta ta duniya. Rayuwa ta kasu kashi uku. Akwai rayuwa da take a cikin tsatso, wannan ɗan adam ba ya iya gano komai. Duk mu da muke nan shekara 100 da suka wuce baya ba mu san a ina muke ba, ko a sama ko a ƙasa ba mu sani ba. Yau kuma ga mu a fili muna rayuwa. Rayuwa ta biyu kenan. Akwai kuma rayuwa ta uku, ita ce hayatul barzakhiyya, ma'ana rayuwar da za a yi kafin Allah ya tashi alkiyama. Ita wannan rawuka ne suke yin ta su su kaɗai, banda jikkuna. Ran shine ike rayuwa, jikin baya rayuwa. Jiki ya ruɓe, wani jikin ya zama ƙasa, wani kuma jikin yana nan, wataƙila saboda wata hikimar Allah, ko don daraja, ko don ya zama aya, ko kuma don dai wata hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki da ya bar wa kansa sani, wa'insu jikunan suna nan. Amma dai ita rayuwar barzakhiyya ita ba rayuwa ba ce irin wannan ta duniya ba, saboda ita ba a tuwo ba a miya, kawai rai ne. Rai kuma a lokacin baya buƙata. Dama rai idan baya jiki a jikinsa baya buƙatar ci, baya buƙatar sha. Sai idan da jiki, shi jikin shine idan bai ci ba ba zai rayu ba, idan bai sha ba ba zai rayu ba. Amma shi rai zai iya rayuwa ba ci ba sha. Da haka rayuwar barzakhiyya rai ne ake yi, rai kuma kowa ya san kansa. A Ibn al-Qayyim a cikin wani littafi da yake ikirahi da suna Hadil Arwah ila Biladil Afrah, cewa rawuka idan suka mutu suna iya haɗuwa da juna. Sukan rai idan ya mutu yau, to bayan an binne shi, ko in wanda bai samu binnewa ba ne, ya dai kai wani mataki wanda Allah ne ya san daga wani lokaci ne ran zai fita, yakan fita daga cikin jiki ya shiga alamin arwah, ya shiga cikin duniyar wato rawuka, neman abokinsa ko ɗan uwansa ko wani makusancinsa. Ya san da wane da wane da wane sun mutu, saboda haka sai rai sai ya kutsa, wato shiga wannan duniyar ta rawuka. Saboda masifar yawan da rawuka suke da su, sai ya ɗau lokaci yana yawo cikin rai, bai ma ga irin ran da ya sani ba, irin wanda ya sani ma ba zai gani. Ya zagaya, zagaya, da kyar zai ga wani ran da ya taɓa ganinsa, watakila ko wani mutum ne yana ƙarami, shi kuma yana babba. Shi wancan mutumin ya rasu tun shi yana ɗan ƙarami, bai iya gane shi ba. Idan dukkanin suna cikin rahama, har zai iya tambayarsa cewa kamar na san ka, ya ce ƙwarai da gaske ranka ya daɗe, misali ka san ni ko kaza ko kaza. To da haka dai har zai ga ran da yake nema, ko ta ɗan uwa, ko ta iyaye, ko ta abokai, ko ta aminai. In da wannan ran da wannan ran da sun haɗu, to tambaya za a yi. Shi ran da ya fara mutuwa zai tambayi ran da ya bari a duniya, shi kuma ran da ya zo zai tambayi duk rawukan da ya sani sun riga shi mutuwa. Sai ya ce ina wane? Sai ya ce wane ma ya mutu? Ce ai tun lokaci kaza bayan mutuwarka da kaza wane ma ya mutu. To ina yanzu yake? Sai a ce tun da dai ba su gan shi ba, sai su ce to zuhiba bihi ila ummihi hawiya, an tafi da shi zuwa uwarsa wuta. Ma'ana tun daga nan mutane suke gane cewa wane ne dan wuta, waye dan aljanna. Don duk wanda suka ga ba su gan shi ba, to sun san cewa ba cikin rahama yake ba. Su kuma da suke cikin rahama za su dunkule a wuri ɗaya, za su ci gaba da yin rayuwa irin ta wannan yanayin, wato a cikin aminci da mutunci. Mu dai fatan mu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa rayuwa abin nan, wato mutuwar tamu ta zame mana alkhairi. A rayuwa wani abu ne wanda yake akwai alkhairai, akwai sharri a ciki. Babu abin da wato ɗan adam zai samu a ranar gobe kiyama face a wannan rayuwar ta duniya yake samunsa. A wannan rayuwar a nan ne mutum zai samu aljanna ko ta firdausi ko ta ina ce. A wannan rayuwar ko mutum zai samu jahannama ko kowace irin wuta wadda take lahira. Saboda haka ba a wasa da rayuwa. Rayuwa abu ce mai saurin wato tafiya. Da haka mu yi ƙoƙari mu ribaci rayuwarmu. Iktanim hayataka qabla mautika. Yi ƙoƙari ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka, saboda wata rana dole Sai ka mutu. A duniya mazar'atul akhirah, ita duniya ita ce gonar lahira, ana ake noma abin da za a ci gobe kiyama. Dan an koma can babu abin nan, amma dai akwai ran da wannan ta nan za ta ƙare, ita ce yanzu muke ciki. To akwai barzakhiya da ita kuma za ta ƙare, daga nan sai rayuwa ta har abada. Rayuwa ta har abada ita ce an tashi a gaban Allah an yi, sannan kuma babu rayuwa mai wahala irin wannan wadda muke yi yanzu. Rayuwar da muka yi a cikin tsatso ba mu santa ba. Rayuwar da za mu yi a barzakhiya wannan ba mu je ta ba, ballantana mu fahimci wani abu. Ballantana rayuwa ta har abada ita ma ba mu je ta ba, ballantana mu fahimci wani abu. Amma dai tabbas mu sani cewa akwai haka. To Allah dai yayi wannan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarraba ku ya ga wa yafi kyan aiki, ba aktharu amalan ba, wane ne ifi, ba wanda yafi yawan aiki ba, wanda yafi kyan aiki. Shi aiki kyakkyawa ake so a yi, ba mai yawa ake so a yi ba. Idan mutum ya yi aiki ko da ƙarami ne, in ya zama aiki ne kyakkyawa shikenan. Wai me ake cewa aiki kyakkyawa? Shine amalu salih. In aka ce amalu salih, menene amalu salih? Shine aikin da ya haɗa sifa uku. Da farko, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ce a yi shi. In mutum ya yi abin da ba Allah ne ya sa shi ba, ya aikin banza. Lalle ya zama abin da zai zama kyakkyawa, Allah ne isa ka ya ce ka yi shi. Na biyu, ka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da shi. In annabi ya sama ya nuna iya da sifa, to daga yadda ya nuna wannan sifar, kamar sallah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, kamar hajji ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ma'akum ba'da ami hadha. Ku koyi aikin hajjin ku da guri na, saboda tana iya yiwuwa ba zan sake yin hajji tare da ku ba bayan wannan shekara. Idan kuma abu ne wanda annabi ya faɗi sifarsa, ya ce yana farawa da kaza yana ƙarewa da kaza, kamar azumi, wato da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yana farawa daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, mu dai yi ƙoƙarin mu yi shi yadda annabi ya koyar. Ba za mu iya yin yadda annabi ya sallama ya yi ba, amma mu kwatanta. Abu na uku na ƙarshe shine mutum ya yi wannan aikin don Allah. Dukkan aiki, duk yadda ka kwaikwayi manzon Allah sallama a ciki, in ya zama ba don Allah ka yi shi ba, don ka burge mutane, don mutane su ce ka iya, don wata manufarka ta daban ka yi, to wannan aikin bai zama kyakkyawan aiki ba. So aiki kyakkyawa shine aikin da Allah ya ce a yi, ka yi shi yadda annabi ya sama ya koyar, kuma ka yi shi don Allah. Duk aikin da ya cika wannan sifofin guda uku ya tabbata aiki mai kyau. Allah ka arzuta mu da aikata ayyuka kyawawa. Ya ga wane ne ahsanu amalan, wane ne kyan aiki. Wa huwa al-aziz, kuma shi Allah mabuwayi ne, al-ghafur, kuma Allah mai gafara ne. A ƴan uwa, ƙarshen wannan ayar yau shi za mu tsaya zuwa darasin goben Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wallahu a'lam. Assalam.